بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 9 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 19 ga watan Nuwamba 1996. Idan ba manta ba, har yanzu muna karatu a cikin littafin Al'ibanatu an Usulid Diyana ta al'imamu Abul Hasan Al'ash'ari, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da malaman shi da mahaifan shi da sauran musulmi baki ɗaya. Har yanzu ba mu gushe ba muna sharhin maganar da malam yake cewa: wa nuqirru bi khurujid dajjali kama ja'at bihi riwayatu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Mu musulmi ahli sunna muna tabbatar da fitowar Dajjal kamar yadda riwayoyi suka zo da bayani akan haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai muka ainihin yi bayani dangane da cewa Dajjal kam gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labari a cikin hadisai mutawatirai game da ainihin cewa zai zo. Hadisai, littattafai na hadisai tun daga Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Masanid da Ma'ajim da Ajza, duk baki ɗaya sun fitar da hadisai game da ainihin Almasihu Dajjal. To a nan sai ainihin muka ɗauko hadisi daga cikin Sunan Ibn Majah muka ainihin fara karantawa. A lokaci sai lokaci ya ƙure mana, to shine za mu ɗauko wannan hadisi mu juye shi baki ɗaya saboda ainihin fa'ida ta tabbata game da ainihin wannan hadisi. Dama muka ce wannan hadisi al-Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin lamba hadisi na 17,646. Sa'an nan al-Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin lamba hadisi na 2937. Abu Dawuda ma ya fitar da wannan hadisi a cikin lamba hadisi na 4321. Al-Imamu Tirmidhi ma ya fitar da shi wannan hadisi a cikin lamba hadisi na 2240. Haka kuma al-Imam Ibn Majah a cikin lamba hadisi na 4075. Dukkaninsu sun fitar da ainihin wannan hadisi. Kuma wannan hadisi baki ɗayan malaman musulunci sun haɗu akan ingancin shi. Sa'annan kuma malaman musulunci sun haɗu akan cewa Dajjal ɗin ɗaya ne daga cikin ‘'ya'yan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, sai dai shi Allah ya kaddare shi ya zama ainihin da wata irin siffa ta halitta, kuma ya zama ainihin fitina ga sauran ‘'yan uwan shi mutane. Allah ya kiyaye. An Nawas bin Sam'an al-Kilabi qala, Nawas dan Sam'an al-Kilabi, Allah ya kara mishi yarda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce: zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dajjala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani game da Dajjal algadata, da safe da aka yi sallar asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zaunar da su. A cikin wata riwaya ma wani sahabi ya ce Annabi ya fara musu bayani game da Dajjal tun da aka yi sallar asuba har sai da aka yi sallar magariba. A yi sallah a zahar a zauna, a yi la'asar a zauna, har sai da magariba tukuna sannan manzon Allah ya gama jawabi game da Dajjal. Yana feɗe musu al'amarin Dajjal ɗaya bayan ɗaya, saboda Dajjal babban bala'i ne wanda kana da ranka baka kuɓuta ba, kana kwance cikin kabarinka baka kuɓuta ba, sai dai in kai aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa khaffada fihi wa rafa'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasa kasa da bayani kuma ya ɗaukaka al'amarin. Ma'ana wani wuri sai ya sassauta sai ka ji abin da sauƙi, wani lokacin kuma sai ka ji abin babu dama, babu sauƙi a cikin shi. Hatta zananna annahu fi ta'ifatin nakhli, suka ce har sai da muka tsammaci ma Dajjal din yana cikin wasu ainihin gonakin dabino ne da ke kusa da masallacin Annabi, saboda yadda Annabi ya kusanto da al'amarin. Falamma ruhna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Arafa zalika fina. Da muka koma da yamma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gane ainihin akwai tashin hankali tare da mu. Ma'ana wannan kissar ba ita ce wadda muka faɗi na cewa ya wuni ya ne musu bayani ba, don wannan yayi wa'azi ne da safe, sa'an nan kuma ainihin suka tafi. To da yamma da suka dawo kuma sai Annabi ya gane cewa yau jama'a hankalin su ya wuni a tashe. Faqala, sai Annabi ya ce: ma sha'anakum, me ya dayar muku da hankali, me ya dame ku? Fa qulna ya rasulullahi, sai muka ce: ya manzon Allah, zakarta Dajjal al-ghadata fa khaffatta fihi thumma rafa'ata. Safiyar yau ɗin nan kayi wa'azi game da Dajjal, ka ɗaukaka sha'anin nashi, ka kankantar da sha'anin, kuma ka ɗaukaka shi, ka kusanto mana da al'amarin. Hatta zananna annahu fi ta'ifatin nakhli, har sai da muka tsammaci yana cikin gonakin dabinan can. Qala, sai Annabi ya ce: ghairu ad-dajjalu akhwafuni alaikum.
Yace ba wani abu nake muku tsoro ba, Dajjal kadai nake je muku tsoro, shi yasa kuka ga na tsaya na yi cikakken bayani. In yakhruj wa ana fikum fa ana hajijuhu dunakum. Annabi ya ce in Dajjal ya fito a lokacin nan ina cikin ku, to ni ne zan tsaya in yi muku gwagwarmaya da Dajjal. Wa in yakhruj, idan kuwa Dajjal ya fito, wa lastu fikum, a lokacin ba na cikin ku, famru'un hajiju nafsihi, kowane mutum shi zai tsaya wa kanshi gwagwarmaya, tashi ta fishe shi. Ƙarfin tsiya dai Dajjal ya fi ka, to da ya baka iya da shi? To shine sai manzon Allah ya gaya maka sinadarin da zaka iya ƙarshe. In ba haka ba, kai da malamanka kune wa sunna jafa'i, to babu mamaki ƙarshen duniya ku zo ku afka cikin musifa ta fitnatul masihid Dajjal, kuna da ranku ko kuma kuna cikin kabari. In an kawo muku hadisi kuna kyamar hadisi, in an kawo muku Allah ya ce annabi ya ce, ku ba ku san wannan, sai dai a kawo muku surutai, a qawilur rijali allati la tusawi duraiham, magana wasu mutane waɗanda darajarta bata kai kwandala ba, ita kake gani da kima a ranka, ka yi watsi da maganar annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai har mutum ya zo zai yi jayayya dan an ce Allah ya ce annabi ya ce, wai shi yana da ja. To in annabi na da rai, annabi zai tsaya ya mana gwagwarmaya da shi, mu mun huta. Idan Dajjal ya fito, annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, to a wannan lokaci kuma kowa shi zai ji wa kanshi kama da Dajjal. To tabbas annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu. To yanzu idan Dajjal ya fito, ashe tun daga sanda annabi ya mutu har duniya ta tashi, in Dajjal ya fito, ashe famru'un hajiju nafsihi, kowa zai yi kanshi gwagwarmaya kenan ko? Yanzu mu muna da yaƙinin cewa ba annabi zai mana gwagwarmaya da shi ba, don me? Don annabi ya rasu. To yanzu kowa yanzu ka shirya, da ni da kai da ke da wane da wane, kowa ya shirya in Dajjal ya zo, kana kabari ko kana nan da ranka, to kai za ka fishe da kanka ta ainihin gwagwarmaya game da Dajjal. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahu khalifati ala kulli muslimin, amma Allah shine zai kular min da kowane musulmi. Ma'ana kai musulmi ɗin nan kamar kayan ajiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan har Almasihu Dajjal ya zo manzon Allah bayi nan, to Allah zai kula da kai saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zama ainihin shine jagoranka, to bayi nan, to Allah zai kula da kai kenan. Innahu shabun qatatun, shi Dajjal wani saurayi ne mai dunkulallen gashi. A cikin wata riwaya wadda Ibn Hibban ya yi ta sahihiyar riwaya, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kanshi dan ƙarami ne haka, kanshi kan Dajjal dan ƙarami ne, dan kit haka, gashi da jiki amma kuma kan nashi dan ƙarami ne. Kaga duk siffar shi ake fayyace maka dan kar ka rudu. Ainihu qa'ima, sa'an nan idan shi Dajjal din a kafe yake, ma'ana idan shi guda ɗaya a kafe yake, wanda yake da ran kenan baya kiftawa, haka yake. Ɗayan kuma na hagu shi kuma ainihin matacce ne, gaba ɗayan shi kamar busasshiyar ɗinya. Ka san ɗinya, ɗan ɗinya in ya bushe ɗin nan sai ga ya wani motse haka, to haka idan shi yake, ɗaya na hagu kenan. Na dama ɗin kuma da yake mai ran shi kuma gashi nan a kafe yake bai kiftawa. Duk wannan daga harshen manzon Allah, in ba shi ba duk duniya har annabawa ba su yi wannan bayanin ba. Manzon Allah ya ce annabawa ba su fayyace bayani game da Dajjal ba kamar yadda ni na fayyace. Kai Allah ya maka gata da galihu. Ka anni ushabbihuhu bi Abdul Uzza ibn Qatan, manzo Allah yake kamar ma in kamanta muku shi da Abdul Uzza dan Qatan, wani ba maguje ne da ya mutu lokacin maguzanci. Annabi ya ce Dajjal ya kama da shi wannan kafirin. Faman ra'ahu minkum, wanda duk ya gan shi daga cikin ku, falyaqra alaihi fawatiha suratul kahfi, sai ya karanta mishi farko farkon suratul kahfi. A cikin ainihin wata riwaya wadda ta zo cikin sahihi Muslim, su ne ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, su ne ainihin zaka karanta. Idan ka karanta mishi a lokacin kana da rai kenan, sai ga ana janye maka shi, sai ga yana ta gudu yana baka wuri, kana karanta yana ƙara gudu, kana karanta yana ƙara gudu. To wannan in kana da rai kenan. In ko ya zo ya riske ka a halin ka mutu fa, to wannan addu'a da muka karanto makonnin da suka gabata, wadda Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da sauran malamai suka ruwaito, ita za ka rinka yi a sallah bayan kayi tahiya: attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɗaya daga cikin lafuzzan tahiya kenan da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar. Shin haka kake yin tahiyarka, ko ko har yanzu kana nan kana cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu? In kana cewa haka ka daina. Annabi ya yi wasiya akan in ya mutu Kada a ci gaba da yin tahiyya ana cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai dai a ce assalamu ala nabi. Wannan karatu yana nan cikin littafin Sahihul Bukhari, yana nan cikin ainihin Fathul Bari, yana nan cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Akalla ka ji littattafai uku. Hadisi ne sahihi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu a cewa bayan rayuwar shi mu daina cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai dai mu dawo muna cewa assalamu alan nabiyyi. Sai ka gyara duk nau'in tahiyar da kake, sai ka gyara. In kai wa kanka girman kai, oho, duk irin kuma su girman kan nan Dajjal zai zo ya ta makewa. Kana kabari ya tashe kai mai da kai ba ma guje, ka koma a tashi kiyama ka zama ba ma guje. An ce maka ga sunna, ai kai malamin ka ya ce maka ku hankali da ita, shikenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? In abu ya zo kawai, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. In dai kai mu'mini ne, aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, duk abin da kake sai ka watsar da shi, sai ka ce ai mun ji mun bi. To wallahi duk saban Allah da kai da ya zama akan kuskure na bid'a da wasu kurakurai, sai Allah ya markaɗe shi, sai ya zama lada gare ka. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Duk wani mugun aikin ka da kai, kurakurai da kai da bid'a da kai da kana ganin addini ne, yau sai ka ji an ce ba addini ba, sai ka tuba ka bari duk baki ɗaya, sai Allah ya rubuta maka lada madadin waɗancan laifuffuka kuma, saboda ya nuna dama can ka ne dan Allah ne, da ka gane ba hanyar Allah bace sai ka bari ka da hanyar Allah ta gaskiya din. Amma mu muna nan akan haka. Ku zauna mana, kar Allah ya sa ku gyara, ba ku kuka cuci kanku ba. Ko mun fahimci wannan da kyau? Shi yasa duk lafazin tahiya ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama guda biyar sahihai. Ka je ka ɗau littafin Sifatin Salati, duk ya kawo su kowanne, ya ce littafi kaza, juz'i kaza, shafi kaza, da isnadi kyawawa da ingantattu. Amma dukkanin lafazan tahiya za ga mutane sun haddace at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah, a cikin riwayar Malik kenan ta Muwatta. A cikin riwayar al-Imam al-Baihaqi wadda ya ta hanyar Imam Malik, at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, as-salawatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, har zuwa ƙarshe kamar yadda aka saba. To gyaran da muke maka shine wajen assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, sai ka ce assalamu ala nabi, daga bamirul mukhatab ya koma bamirul ghaib. Mun fahimta? Assalamu alaika lokacin da yake da rai kenan, amincin Allah ya tabbata gare ka. Amma tun da ya mutu, to sai ka ce assalamu ala nabiyyi, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan wasiya Aisha ta ruwaito ta, Ibn Umar ya ruwaito, Sayyidina Ibn Mas'ud, sahabbai da dama sun ruwaito. Ka je ka ɗauki littafin Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari, wannan littafi mujalladi 14 ne duk da muqaddimar shi. Sharhi ne na Sahihul Bukhari, sai da Ibn Hajar ya shekara 27 yana rubuta wannan littafin. Amma kaga a ƙasar mu ba a moriyar wannan littafi, sai hayaniya da bankaura. Littafin da malaman duniya zaka ji suna mai kirari suna Kamusu Sunna, kamus ne na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka haramta mutanen ƙasar mu cin amfani da albarka waɗannan littattafai, sai aka koma ana gina su akan maguzanci da shirme da bankaura. Ka gama bautar Allah gaba ɗaya, ka je ranar alkiyama Allah ya ce waqifuhum innahum mas'uluna, a dakatar da su, za a yi musu tambaya, ku ba da jawabi, addinin da kuka yi waye gaya muku? Ai kai ma za ka ji kunya ka ce Annabi Muhammad ko? A nan duniya an ce Annabi Muhammad ya ce, ka ce sam ba ruwanmu da wannan. To shi yasa duk sallar ka ka binciko ta tun daga Allahu akbar har zuwa assalamu alaikum, ɗaya bayan ɗaya, waɗannan abubuwan da kake daga Annabi suka zo? In ba daga Annabi suke ba, kwata kwata ka riga ka canza, ka zama ɗan bid'a. To shi yasa wa anna sa'ata la raiba fiha, atiyatu la raiba fiha, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Haka ne, sa'at gaskiya ce, anna Allaha yab'athu man fil qubur, amma min lafzi man? Annabi ya koyar da wannan lafazin? Ba Annabi ya koyar ba, ajiye musu abin su, su Allah ya ji kansu. Amma mu ba za mu ɗauki wannan lafazin ba don ba daga manzon Allah ya zo ba. Manzon Allah duk ya wahala ya karantar da lafuzza, sai aka zo aka aje, sai aka ce ai wannan ma in kai yayi. Wai ce maka yayi? To in kai tahiya, kai salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Salati shi ma sai kai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ka bi lafazi ɗaya bayan ɗaya. Sahabbai sun fi kowa iya fasaha, amma sai da suka je Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya koya musu yadda ainihin za a yi wajen abin da ya shafi salati din. Kai ma sai ka je ka koya yaya salatin annabi yake. Kar ka je ka kago wani Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa. Duk wannan baki ɗaya bid'a ne. Salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ka buɗe cikin littafin hadisi da isnadi sahihi, malamai sun yi rubutu akai. Akwai Isma'il al-Qadi yayi littafi Fadlu Salati ala Nabi sallallahu alaihi wa sallama, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi littafi Jala'ul Afhami fi salati wa salami ala khair al-anami, Al-Hafiz as-Sakhawi yayi Al-Qawl al-Badi' fi salati ala al-Habib ash-Shafi'. Manyan malamai sun rubuta littafai akan salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ka aje wa kowa nashi, ka je ka ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma ka zo kana salati warham Muhammadan, to kai bid'a. Babu cikin salatin annabi babu warham Muhammadan. Cewa warham Muhammadan bid'a ne, ba addinin musulunci ba ne. Shi wanda ya rubuta haka yayi kuskure, shi bai gano kuskure ba ne, da ya gano kuskure ba zai rubuta ba. Amma kai Allah ya taimake ka an gano maka ko ka gano cewa kuskure ne, in ka ci gaba da bi kai ne kake da laifi, amma shi bai da laifi, ya kuɓuta. Hatta Ibn al-Arabi da Imam an-Nawawi da manyan malamai sai da suka nuna wannan lafazi da mai risala ya kawo warham Muhammadan, suka ce kuskure ne wannan magana. Mun fahimci wannan ko? To sa'an nan bayan kayi tahiya kayi salatin annabi, sai ka dawo kai Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih Dajjal wa min al ma'sami wal maghrami. Allah ka tsare ni daga azabar jahannama da azabar kabari da fitinar mutuwa da ta rayuwa. Allah ka raba ni da fitinar masih Dajjal. To wannan ko kana cikin kabari Dajjal ya zo ya same ka ba zai samu kaiwa gare ka ba, Allah zai tsare ka. Idan kuma kana da rai, sai manzon Allah ya ce fal yaqra alaihi fawatiha suratul kahfi, sai mutum ya karanta ainihin farko farkon suratul kahfi. Waɗannan ayoyi guda 10 na ainihin suratul kahfi, to su ne abubuwan da ainihin zaka karanta insha Allah ta'ala, sai ga Allah ya kuɓutar da kai. Shi yasa saboda cika fa'ida din ga waɗannan surori za mu kawo su, sai kai ƙoƙari sai ka haddace su in baka samu dama haddace surar gaba ɗaya ba, saboda in so samu ne ka haddace Qur'ani gaba ɗaya, inda yau baka samu ka haddace irin waɗannan abubuwa masu muhimmanci. Allah ya shiryar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
To waɗannan su ne ainihin ayoyi guda 10 waɗanda ake buƙatar ka da kai musulmi ka haddace su, don in ka haddace su sai ainihin Dajjal in ya halarto maka sai ka ainihin karanta su. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ci gaba da cewa, ya ce famar ra'ahu minkum, wanda duk ya ga shi Dajjal daga cikin ku, kaga yana da rai kenan, falyaqra alaihi fawatiha suratul kahfi, to ya karanta mishi farko farkon suratul kahfi. Wannan hadisi haka ya zo mutlaqan, hadisi cikin sahihi Muslim shine ya fassara shi. Har wa yau hadisi sahihi ya zo cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad da isnadi kyakkyawa. Wata rana wani mutum cikin sahabbai ya zauna yana karatun suratul kahfi a tsakar gidan shi, sai ga wata dabba ta yanke da gudu, sai kuma ya ga jido ya zo ya sauka gare shi haka, sai ga kawai an lulluɓe rana, sai ji ni'ima. Aka je aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce ai alqur'ani kenan, natsuwa ce da albarka take sauka inda ake karatun shi. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi.
Innahu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai shi Dajjal yakhruju min hallatin baina sham wal Iraq, zai fito ne ta wata hanya tsakanin ƙasar Sham da Iraq. Kamar yadda na faɗi makonni da suka gabata cewa wasu riwayoyi sahihai sun zo cikin Sunan Tirmidhi cewa ai Dajjal kuma zai taho ne daga ƙasar Khurasan. To shine aka ce ai babu saɓani tsakanin waɗannan waccan magana da wannan, zai fito daga ƙasar Khurasan ne, daga can tafiyar shi za ta fara, amma kuma zai bullo cikin ƙasar Larabawa ne ta tsakanin hanyar ƙasar Sham da ƙasar Iraki. Fa'asa yaminan wa asa shimalan, yayi barna dama kuma yayi barna hagu, duk inda ya samu sai ya barnata. Ya ibadallahi, ya ku bayin Allah, usbutu, ku tabbata akan addinin ku, kar ku sake ku ridda. Qulna ya rasulullahi, sai muka ce ya manzon Allah, wa ma lubsuhu fil ardi, kwana nawa Dajjal zai yi a duniyan nan in ya zo? Qala, annabi ya ce 40 yawman, zai kwana 40 a cikin duniyan nan, amma duk sai ya kewaye kuma duniya fa. Makka da Madina ce kawai ba zai iya shiga ba. Shine in ya je Makka ko ya je Madina sai ta girgije kamar sau uku, duk wasu tarkace da munafukai sai su ainihin fito, sai ya janye, sai ya tafi da su. Alhafizul Aini a cikin littafin shi Umdatul Qari, sharhi na Sahihul Bukhari, ya ce ba wasu ba ne, su ne arrawafid, su ne yan Shi'a, su ne gayyar shedan. Ka je ka ɗauki littafin ka duba ka gani, an rubuta wannan littafi kamar shekara 700 da suka wuce. Yawmun kasanatin, ya ce wuni na farko da Dajjal zai yi in ya zo duniyan nan, tsawon wannan wuni zai zama kamar tsawon shekara ne na yanzu. Tsawon wunin tun daga fitowar rana har zuwa rana ta faɗi kamar tsawon shekara ɗaya zai yi. Wa yawmun ka shaharin, rana ta biyu kuma sai ta zama kamar tsawon wata guda. Wa yawmun ka juma'atin, rana ta uku kuma sai ta zama kamar tsawon ainihin mako guda. Wa sa'iru ayyamihi ka ayyamikum, sauran kwanakin da zai yi kuma guda 37 za su zama kamar kwanakin ku irin na wannan lokacin. Qulna ya rasulullahi, sai muka ce ya manzon Allah, fa zalikal yawm alladhi ka sanatin takfina fihi salatu yawmin. To wannan rana da shaytan Iblis Dajjal zai zo yayi ta a farko wadda ta kai tsawon shekara, shin sallar wuni guda da muka saba guda biyar za ta ishe mu kuwa? Qala, sai annabi ya ce faqduru lahu qadrahu, sai ku kaddara wannan wunin gwargwadon shi. Ma'ana daga sallar asuba zuwa sallar azhar yanzu awa nawa kuke samu? Kuna samun awa kaza, to wannan lokacin ma haka za ku yi. Daga azahar zuwa la'asar awa kaza, daga la'asar zuwa magariba awa kaza, daga magariba zuwa isha awa kaza. Saboda haka ba wai sallah biyar ce za ta isar muku a wannan wuni ba, tun da tsawon shi kamar tsawon shekara ne, sai dai ku kwatanta kamar yadda kuke sallar yau da kullum ku rinka yi haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ai wannan hadisin an ɗauke shi za a iya ainihin baiwa mutanen da ke rayuwa a ainihin ƙasashen da suke da wata 6 rana, wata 6 dare, za a iya ba su fatawa a ƙarƙashin haka. Mun fahimci wannan ko? Akwai wasu mutane a ɓangaren duniyar nan, a ƙasar Macedonia ne, Macedonia, ba dukkanin ƙasar ba ne, wani yankin gari ne sunan shi Litnitis. Wannan gari za a yi wata 6 rana ake musu tantagariyar rana, babu dare ko kwa ɗaya. Za a yi wata 6 dare kuma ake musu, haka suke tunda Allah ya halicce su. Allah ya ba mu labarin su cikin Alqur'ani, cikin Suratul Kahfi. To waɗannan mutane ya za su yi sallah, yaya za su yi azumi? Malamai sai suka kasu kashi biyu dangane da sallar su da azumin su. Wasu malamai suka ce za su yi sallah ne ainihin wato gwargwadon yadda ake sallah Makka da Madina, saboda haka sai su rinka kwatanta lokutan su da lokutan Makka da Madina. Yanzu Makka an yi sallah sai su tashi su yi sallah azhar, yanzu Madina an yi, yanzu Makka an yi la'asar sai su tashi su yi la'asar, haka za su yi. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai kuma suka ce a'a, za su rinka ainihin wato kaddarawa ne kawai, ma'ana suna kaddara yadda ainihin sallar dama suke yin ta, ko kuma yaya kaddarawa za ta kasance, sai su kalli wace ƙasa ce suke akan horizon guda, wace ƙasa ce suke akan ainihin layi guda. Kamar Najeriya da Nijar agogon su ɗaya ne. To wanda haka za ta faru ga Najeriya, sai Najeriya ta rinka amfani da agogon Nijar kenan. Yanzu mutanen Nijar sun yi sallar isha sai a yi, yanzu mutanen kaza sun yi sallar kaza sai a yi. Misali na kwatanta mana wannan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan hadisi na daga hadisan da za su taimaka wajen a fahimci wancan ainihin kiyasi da za a yi musu. Qala, sai annabi ya ce, ai sai mai riwaya yake, kulna fama isra'uhu fil ardi, wani irin sauri Dajjal zai yi a bayan duniyar nan? Qala, sai annabi ya ce, kal ghais istadbarathu rihu, kamar ruwan sama idan iska tana kada shi, ka san yana cikin zuba in iska ta kada sai ka ji ya janye lokaci guda, irin wannan gaggawar haka Dajjal zai yi. Tunda aka ce cikin kwana 40 zai kewaye duniyar nan gaba ɗaya, wani irin sauri zai yi? Yanzu jirgin sama kawai akwai ƙasar da kafin ya kai awa nawa zai ci, fiye da awa 10 jirgin sama kawai gudu yake sharawa kuma a duniyar nan. Amma Dajjal a cikin kwana 40 duk duniyar nan zai shiga ko ina. To tun da zai shiga ko ina, shi yasa annabi ya ce ku karanta wannan surar. To sai kuka rashin sa'a aka yi ta zuwa ana ta dirka muku Salatul Fati.
Aka yi ta ɗirka muku bankaura, shikenan ba ku san alqur'ani. Yanzu wani tsohon, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, har ya mutu ba zai iya haddace ayoyi 10 nan ba. Kuma wallahi in zaka kashe shi ba zai iya yin waccan addu'a Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam ba, har ya mutu in ka nemi shi biyawa ba zai iya haddace ta ba. Amma ya iya salatul fati. Yanzu ba su cuce shi ba? Ba zai iya abin da zai kare shi daga sharrin Dajjal ba, amma ya iya abin da zai jawo mishi sharrin Dajjal. Mun fahimci wannan ko? To ku tsofaffi kuna ji an ce wai zagin ku ake yi. To wannan ne zagi? Da aka zo aka ce muku manzon Allah ya ce ga makarin da zaka samu ka karu daga fitina, kana cikin kabarinka baka kuɓuta ba, kana da ranka baka kuɓuta ba, aka zo aka maka abin da manzon ka ya ce maka, sai wani zindiki ya ce ai an zage ka, kai kuma sai ka ce haka abin yake, an zage ka, ka zama sakarai. Yanzu wani tsohon ko ya ji ya karaya, zuciyar shi ta yarda ya amince da abin da aka faɗi, nan da ya mutu ba zai iya haddace waɗannan ayoyi 10 ba. Nan da ya mutu da zai zuba hadda wannan addu'a ba za ta haddatu ba. Me yasa? Kwakwalwar shi ta riga ta lalace. Duk abin da ka shekara 40 ka ne kwakwalwarka ta juye shi ta iya. In lissafin kuɗi ne ko ta baya za ka ƙirga su, yanzu ka kirge su. Duk abin da ka, in noma ne, duk abin da ka shekara 40 ka ne a rayuwarka, shikenan ka riga ka kware akai. Mun fahimci wannan ko? Allah ya kiyaye. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallama yake fayati alqauma fayad'uhum fayastajibuna lahu wa yu'minuna bihi. Sai Dajjal ya je ya samu wasu mutane ya kiraye su ya ce su zo su ainihin yadda shi Allah ne, sai su yadda kuma su ainihin yi imani da shi. Fa ya amuru sama an tumtsira fa tumtsira, sai umarci sama ta yi sama sai ta yi sama, ta yi ruwa sai ta yi ruwa. Sama ya ce ta yi ruwa kawai sai ga tana yin ruwa. Wa ya'muru al-arda an tumbita fatumbita, ya umarci ƙasa cewa ta fitar da shukoki ko ciyayi ko ganyayyaki sai ta fitar. Wa taruhu alaihim sarihatuhum atwala ma kanat zura, sannan sai raƙuman waɗannan mutane su dawo da tozo manya-manya, wa asbaghuhu duru'an, da nono ya cika, wa amaddahu khawasir, sa'an nan da kuma ainihin kwankwaso mai faɗi, sun koshi saboda sun yarda cewa Dajjal ne Allah su. Kun ga wannan yana daga cikin fitina. Sun yarda shi ne Allah, sannan gashi ne musu wasu abubuwa na rububiyya, ruwan sama, fitar da shuka, kiba ga dabbobinsu da kuma lafiya. Thumma ya'til qauma, sa'an nan sai Dajjal ya sake zuwa wurin wasu mutane daban, fayad'uhum fayarudduna alaihi qawlahu, sai ya kiraye su su zo su yarda shi ne Allah, sai su ainihin tunkuɗa maganar shi su imani da shi. Fayansarifu anhum, sai ya tafiya ba su wuri, fayusbihuna mamlihina, sai su wayi gari cikin ainihin fari da wahalar rayuwa. Kun ga fitina kuma, tunda ba su yi imani da cewa shine Allah ba, kuma sai Allah ya fitine su har su ko su da suna shakka anya kuwa ba da gaske mutumin ne yake ba shine Allah. Kaga fitina, Allah ya jarabce su, sun imani, waɗancan sun yi imani da shi, albarka ta zo musu, waɗannan sun yi imani da shi kuma wahala ta zo musu. Ma bi aidihim shay'un, annabi ya ce su waye gari ba su mallaki komai a rayuwarsu ba. Thumma yamurru bil khariba fa yaqulu laha akhriji kunuzaki, sai Dajjal ya zo zai wuce ya ga ainihin wani rusasshen wuri, rusasshen gini, sai wa wannan gini magana ya ce duk taskokin da ke cikin wannan ƙasa ki fitan mana da shi. Fayan taliqu fatatba'uhu kunuzuha, sai ainihin Dajjal sai ya kama hanyar shi sai ya tafi, sai duk dukiyar da ke ƙarƙashin wannan ƙasa, gwalagwalai ne, dukiya ce ko menene, sai su fito sai su bi shi. Kaya asidin nahali, yadda ƙasar uwar ainihin tafiyar zuma, ma'ana zuma ɗin nan in tana tafiya za ga akwai wata shugaba a gaba. To yadda kaga wannan ainihin zuma garke guda ko tafiya guda suke bin wannan uwar tafiyar su, haka wannan dukiya ba. Thumma yad'u rajulan mumtali'an shababan, sa'an nan Dajjal zai samu wani wanda yake saurayi ne yana cike da samartaka, fayadribuhu bis-sayfi darbatan, Dajjal ya sa takobi ya sara mishi sara ɗaya, fayaqta'uhu jazlatayn, sai ya kasa shi biyu, ya tsaga shi biyu, ya raba shi biyu, ramyatal gharabi, yadda ka san ainihin mai harbi yake harbi so ɗaya nan take ya samu, to haka shi ma zai tsaga wannan mutum, Dajjal ya tsaga wannan saurayi tsagi biyu. Thumma yad'uhu, sa'an nan kuma bayan Dajjal ya tsaga wannan mutum yayi wurgi da shi, sai Dajjal ya koma gefe guda kuma sai ya kira wannan mutum. Fa yuqbilu yatahallalu wajhuhu yabhaku, sai wannan mutum halitta shi kuma ta haɗu, ya taso ya taho cikin fara'a yana dariya. Saboda me? Kaga siffa ta rububiyya nan ma ta tabbata, ya kashe kuma ya raya, sai wasu ce eh ashe shine Allah, dan abin ya zama fitina gare su. Fa bainama hum kadhalika, mutane suna cikin wannan hali, Dajjal yana tabbatar da su a duniya, babu wanda zai shiryar da su.
Iz ba'atha Allahu Isa ibn Maryam, sai Allah madaukakin sarki sai ya aiko Annabi Isa dan Maryam, fa yanzilu inda al-manaratil bayda, sai Annabi Isa ya sauka a wurin ainihin manara wadda take fara, sharqiyya Dimashqa, wadda take a gabashin ainihin masallacin Dimashqa. To wasu sai suka yi tambaya makon da ya wuce bayan an tashi karatu cewa a makonni da suka wuce mun yi magana akan cewa manara da ake a masallaci bid'a ce, tunda zamani ya zo da ko da ana da buƙatar ta yanzu loudspeaker sun ɗauke, balle babu buƙatar ta, dan dama mutanen da suna yin ta ne dan a haucan sama a kira sallah. To yanzu ga loudspeaker ta isar, to me yasa ake manara? Sai aka ce ai bid'a din kenan, yana nan a cikin littafin al-I'tisam na al-Imam Shatibi. To ai wai sai suka ce to wannan zai iya zama hujja akan kasancewar cewa wannan manara ta zama. Sai aka ce wannan ba zai zama hujja ba, saboda Annabi Isa ai ya zo ya samu duk duniya ta lalace. To yana daga cikin lalacewar duniya ai irin wannan manara kenan ko suwaye ya same ta? Ba cewa aka yi Annabi Ishaqa ko wani annabi da ya zauna a wannan masallaci na Dimashka shine ya gina ta ba, a'a, aka ce da ya zo ya samu masallaci da wata farar manara a masallaci. Manara ita ce wannan gini da ake ga gan shi can ɗoro ruwa sama. To sai a je bid'a kan bid'a kan bid'a, sai kuma kaga an sa rana da wata a sama. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Sai kuma kaga shikenan shedan ya kewaya kai ya dawo da mutane. Allah ya kiyaye. Yasa wannan ba hujja ba ne, dan shi ma haka zai zo ya samu wannan masallaci. Baina maharudataini, Annabi Isa zai sauka yana sanye da ainihin wato mayafi guda biyu, ɗaya ya ɗaura a kwankwaso, ɗaya kuma ya yafa shi haka, wanda ya zama ainihin an rina shi. Wadi'an kaffaihi ala ajnihati malakaini, yana sanye da ainihin hannayen shi haka, ya ɗora hannayen shi tafukan shi akan mala'iku guda biyu, hannun shi na dama kan kafaɗan mala'ika, haka hannun shi na hagu akan ainihin wato fuffuke na mala'ika, haka zai sauka. Idza ta'a ra'sahu qatara, idan Annabi Isa ya sunkuyar da kanshi sai kaga ruwa na diga. Wa idza rafa'ahu yanhadiru minhu juman kal lu'lu'i, idan kuma ya tsaida kan nashi sai ga ruwa yana ta zuba haka, kai ka ce ainihin wato a azurfa ce wadda aka yi mata dunkule dunkule kamar ainihin lu'lu'i, ma'ana ruwa gashi ne yana diga a kanshi, siffa ta cewa Annabi Isa ya sauka cikin tsafta. Wala yahillu likafirin yajidu riha nafsihi illa mata. Manzo Allah ya ce babu wani kafiri da zai ji numfashin Annabi Isa sai ya faɗi ya mutu. Wa nafsuhu yantahi haythu yantahi tarafuhu, ai numfashin Annabi Isa yana tikewa ne inda idan shi ya tike, duk inda ya hango to nan wurin numfashin shi zai kai, inda kafiri wurin yana shaka sai ya faɗi matacce. Fayanṭaliqu hatta yudrikahu inda babu Luddin, Annabi Isa sai ya tafi yana neman Dajjal, sai ya je ya riski Dajjal a ƙofar ƙauyen da ake kira Luddi a cikin ainihin birnin Qudus din ne. Fayaqtuluhu, sai Annabi Isa ya kama Dajjal sai ya kashe shi. Makon da ya gabata shine na gaya muku cewa daidai wannan gurin a yanzu filin jirgin sama ne. To amma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi qauluhul haqq, maganar manzon Allah gaskiya ce, sai hakan ta faru. Ko dai ya zama za a dawo a sake gina wannan garin, a yi ƙofa a wurin ya kashe shi, ko kuma Annabi yana ba da labarin daidai wannan guri a wancan lokaci da zamanin da Annabi ke ba da labarin akwai wannan garin, to a daidai santar wannan ƙofar, ko da ba ƙofar a wurin, za a kashe shi sallallahu alaihi wa sallam. ثم يأتي نبي الله عيسى قوما قد أصمهم الله, sai wasu mutane sai su zo, sai Annabi Isa sai ya je wurin wasu mutane ya same su, su Allah ya tsare su daga sharrin Dajjal. To waye sanar shi ka ko waɗanda za su karanta waɗannan surori ne? Mun fahimta? Tunda ai an ce ga sinadarin shi, ga maganin shi can, ma'ana sai je ya samu wasu mutane Allah ya kiyaye su. To ma'ana waɗanda suke karatun waɗannan irin surori da addu'o'i kenan. To amma kai ka zauna an yi sallar magariba ka yi tagumi, su ba su karantar da kai addini ba, su sun haɗa ka da bala'i, shikenan ka zauna a rayuwarka ka mutu ka tashi aiki baki ɗaya baka da amfani. Shi yasa duk wani matsiyaci ka watsan mashi da ɗariƙar shi, ka je ka kama addinin Musulunci. In ba haka ba, in ka waye gari ga ka ga Fir'auna, kar kai mamaki, saboda addinin ku iri ɗaya ne da kai da nashi. Don fa asa Fir'aunur rasula, kai ma fa asaita ar-rasula. Fir'auna ya saba nashi manzon, manzo Annabi Musa, kai ka saba naka manzo, manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fajtama'atuma fi sharri, da kai da Fir'auna kun haɗu a wajen sharri kenan. Allah ya kiyaye. To ana cikin wannan hali aka ce fayamsahu wujuhahum wa yuhaddithuhum bi darajatihim fil janna. Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya zo ya rinka shafar fuskar waɗannan mutane da Allah ya kiyaye su daga Dajjal. Ya shafi fuskar ka, sai ya shafi fuskar ka, sai ya ce kai dan aljanna ne, kuma matsayin ka wuri kaza a cikin aljanna. Wannan rabon aljanna daga izinin Allah ne fa, dan kusan babu wanda ya isa ya ba da aljanna sai da izinin Allah.
Al-Imam al-Baihaqi da Hakim sun ruwaito hadisi sahihi. Annabi Yusufa da zai rasu ya ce wa mutanen shi, idan na mutu, duk ran da kuka tashi za ku bar ƙasar Masar, ku je ku haƙe kabari na ku tafi da jikina, dan annabawa ƙasa ba ta cin su. To wannan wasiya sai ta zama kunne ya girmi kaka, waɗannan su sanar da waɗannan ƴaƴansu, a sanar da jikoki, har wannan al'amari zamanin Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya zo zai fita da shi da Banu Isra'ila za su fice su bar ƙasar Masar. Sai aka ce to ai ga wasiya da Annabi Yusuf ya yi, wannan wasiya kunne ya girmi kaka, kowa ya san da ita, a je a kwakulo kabarin shi. Aka caza duk wanda ke da rai lokacin kowa bai san inda kabarin yake ba. Sai wata ƴar tsohuwa ta daga hannu ta san da kabarin yake, ta ce amma ba zan faɗa ba sai an bani bishara aljanna. Tsohuwa ta ga ta kusa gangarawa, ta ce sai an mata bishara aljanna. Annabi Musa ya ce aljanna ba tawa bace, ba zan iya miki bishara ba ya tsohuwa. Mahallin shahid kenan, Annabi Musa ya ce ba zai bishara ba saboda me? Ba tashi bace. Amma yanzu ga mutum da ku ba zagegiya ya ce ai an bashi aljanna. Mun fahimci wannan da kyau ku? To sa'an nan sai Allah ya mishi wahayi cewa to kai mata bishara da aljanna din. Shikenan sai ya ce an yi miki bishara da aljanna. Sai aka je ta nuna wani wuri ruwa ya taru, aka kwarfe ruwa, aka haƙa, sai gagawar Annabi Yusuf aka ɗauko shi cancan aka koma da shi inda za su koma. Wannan cikin shari'ar su ne, amma mu cikin shari'ar da Annabi ya zo mana da ita, to bai halatta a kwakule kabari daga wani gari a kai shi wani gari, ko a ɗauki gawar wani a kai ta wani gari, ko da cikin arna ka mutu a je a rufe ka can, aikin ka shine zai sanyaya maka. A ina Abu Lahab ya mutu? A Makka. A Makka ko? Kuma uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shine dan wuta na fari a cikin wannan al'ummar. Amma gawar shi na Makka, kabarin shi na Makka. Kabarin Abu Jahal yana ina? Yana Makka. Sai yasa kar ka damu ko a rufe ka ina, ko ina aka rufe ka, aina ma takunu yudrikumul maut, ko duk inda kuke mutuwa za ta riske ku ko, to duk inda mutuwa ta riske ka a rufe ka a can. Shi yasa yana cikin addinin musulunci, Ingila ne ka mutu a rufe ka a can, Amerika ka mutu a rufe ka a can, ƙasar Inyamurai Enugu ka mutu, Abakaliki, duk inda ka mutu a rufe ka a can, aikin ka shine zai haskaka maka. Allah ya shiryar da mu. To shine manzon Allah ya ci gaba da ba mu labari sallallahu alaihi wa sallama cewa fa bainama kadhalika iz awha Allahu ilaihi ya Isa. Ana nan a wannan hali sai Allah ya wa Annabi Isa wahayi, ya kai Isa, ma'ana Isa shine Abdullahi, inni qad akhrajtu ibadan li la yadani li ahadin biqitalihim. Allah ya ce na fitar da wasu bayinawa, na kuɓutar da su, waɗannan bayinawa babu ba su da wani ƙarfi da za su iya yaƙar maƙiyansu, amma cikin iko na da ƙaddarata na kuɓutar da su. Wa ahriz ibadi ila turi, dan haka waɗannan bayinawa ka tarkata su ka tafi da su zuwa ainihin dutsen Tur, ka je can ainihin wato ka sama musu mazauni su rayu a can. To wannan kenan game da al'amarin Dajjal. Ana nan a wannan hali, dama manzo Allah yake ƙarshen duniya fitintunu za su yi ta zuwa kamar yadda ka san duhun dare. Ƙarfe 7 na dare tana da duhu, amma 12n dare ta fi 7 na dare duhu, ƙarfe 2n dare ta fi duhu. Haka wannan musiba bayan wannan, wannan musiba bayan wannan. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi da isnadi kyakkyawa. To ana cikin fitinar Dajjal, an kashe Dajjal, kamar mutane hankalinsu ya kwanta. Wa yab'athu Allahu ya'juja wa ma'juja, sai kuma Allah ya tunkuɗo wata fitinar kuma wadda tafi Dajjal, ita ce Ya'juj wa Majuj. Shi Dajjal ƙwaya ɗaya ne amma zai fitini ko ina, su kuma Ya'juj wa Majuj ga sunan. Sai ya ce wa hum kama qala Allah ta'ala, wa hum kama qala Allah, kamar yadda Allah ya ce min kulli hadabin yansiluna, ta ko ina bubburowa suke, ta ko ina sai dai ka gansu, ta ko ina, ko ina kawai za su zo su cika duk inda suka zo. Su Yajuj wa Majuj ƴaƴa ne daga cikin ƴaƴan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, kamar yadda hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari da Muslim. Suna ainihin can ƙarshen duniya ne. To a wancan zamani suna bullowa ta wajen ƙasar Chinese tsakanin wasu duwatsu tagwaye guda biyu. Zulkarnaini sai yana yawon shiryar da mutane da wa'azi, sai ya je ya samu waɗannan mutane suna rayuwa, amma Yajuju wa Majuju suna zuwa suna ɓannata musu dukiya, suna kisan kai. Shine suka ce wannan Yajuju wa Majuju sun buwaye su, ko zai yi Zulkarnaini ya taimake su, ya zo ainihin ya gina musu wani gini da zai toshe wannan wuri su bashi kuɗi. Sai ya ce a'a, matsayin da Allah ya bashi na annabta da yawon wa'azi ya fi mishi duk wani matsayi, su yi imani da Allah kawai. Suka yi imani da Allah. Ya ce su zama leburorin shi, aka samo dutse aka farfasa ya zama gari kamar siminti kenan, aka kwankwasa wasu duwatsu ƙanana, aka daddatsa karafuna, aka zo aka kwaba, aka yi wannan katanga ɗakin kenan. Mun haka Qur'ani ya ba mu labari ɗaya bayan ɗaya. Da aka gama sai aka zo aka samu dalma, aka narka ta, ta tafasa ta zama ruwa, aka kwarara ta akan wannan katanga, aka kawo gutsatsarin karafuna kuma aka sa, kamar yadda yanzu kai in kai taka katanga kakan sa kwalba.
Shine ya ce to ga wannan katanga nan na yi ta, babu wanda ya isa ya rushe ta sai dai in al'amarin Ubangiji na ya zo. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Idan lokacin da Ubangiji na ya nufi zai rusa ta, sai mai da ita gari ta rugurguje. To al-Imam Tirmidhi da Ibn Hibban da Ibn Majah sun ruwaito hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce kullun Yajuju Majuju za su yi ta kwakulawa, sai almuru ta yi rana sun gaba ta faɗi, sai su ce sai gobe za mu zo mu ci gaba. Haka za su yi ta yi kullum, ba za su ce insha Allahu ba, suna zuwa gobe sai su samu wannan huda ta toshe. To sai ƙarshen sanda Allah ya nufi za su fasa ta, sai shugaban ya ce insha Allahu za mu tsaya a nan, gobe za mu zo mu ci gaba. Sai su zo sai su samu wannan inda suka raraka din yana nan yadda yake, shikenan sai kuma su ƙarasa aikin su, shine sai su faɗo duniya su zo su ci gaba da banna. Har wa yau al-Imam al-Bukhari da Tirmidhi sun ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata ran da tsakar dare yana kwance sai ya tashi a firgice, duk ya sa aka tattashi matan shi, ya ce kowa ta tashi ta yi sallah, bala'i ya sauka a daren nan. Yace wannan katanga ta Yajuju Majuju ta huje kamar haka, sai ya ritsa babban yatsan shi da kuma yatsa na nuni, ya ce kamar haka ta bule. Mun fahimci wannan ko? To a takaicen takaitawa bayani kenan game da ainihin Yajuju Majuju. Duk wani bincike da Turawa za su yi, binciken su gazajjen bincike ne, bincike na cikin Alqur'ani, su kuma sun yi wa kansu asara, sun ƙi bin addinin Musulunci. Amma waɗanda suka bi addinin Musulunci suka karanta Alqur'ani, duk inda suka ɗauko bincike sai binciken su ya kai inda suke buƙata, sai sun gamsu. Amma duk wani ilimi na boko gazajjen ilimi ne, in ya taho ya taho ya taho sai ya ɗauke ka da nisa, sai ya aje ka a tsakiya, sai a je sai ya aje ka, shi bai gamsar da kai ba, shi kuma bai gama fitar da kai daga jahilci ba, kuma bai bakka a cikin jahilci din ba. Kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha, falasna min al-amwati fiha wal ahya, fa kunna idza jaa nafsu jan yawman li hajatin ajibna wa qulna jaa hadha min ad-dunya. Haka dan kurkuku shi ba a duniya yake ba, shi ba a lahira ba, shi ba a kabari ba, shi ba a barzahu ba, gashi nan a wata irin rayuwa. To haka karatun boko, geography ne ko physics ko sciences, duk abin da ya ɗauko ka sai zo sai ya ajiye ka, in ya ajiye ka shi kenan. To shi yasa kai ne dan boko ka karanci Alqur'ani, zaka ga ilimi mai yawa. Duk abin da kake nema, likitanci ne Allah ya riga gama bayani akan shi, halin yanayi ne Allah ya gama bayani akan shi, halittar sama da ƙasa, halittar mutum, komai ina nan a cikin Alqur'ani. Shi yasa ɗaliban Shekul Islam Ibn Taymiyyah sun sha karatu, Allah ya ba su malami ya san Alqur'ani, ya san hadisi, ya san fiqh, ya san kaza, ya san kaza. Idan Ibn al-Qayyim ya zo ne maka bayani a cikin littafin shi Miftahu Daris Sa'ada game da halittar ɗan adam, in ya zo ne maka bayani game da likitanci a cikin littafin shi At-Tibbun Nabawi, subhanallahi, sai ka ce wannan malami Allah ya gafarta mishi. To almajiran Ibn Taymiyyah kenan. To duk sai aka haramta mutanen ƙasashen mu albarkacin da ke cikin waɗannan littafai, aka ce wai wahabiyawa ne, wai wahabiyawa ne. To a ce aje a karanta mana. Bari mu gaya muku sirrin da yasa malaman ku ke hana ku karatun waɗannan littattafan. Ilimi ne zankane a ciki, su sun karanta sun ga ilimin sun samu, su ne muku hassadar ku karanta ku sami ilimi irin nasu ne. Ku watsar da maganar su, matsiyata ne, mugaye ne, asarar ilimi suke muku. Ɗauki littattafan ka je ka duba ka ga ɗimbin ilimin da ke ciki, saboda kana fara karanta kai ma za ka san ilimi. To malam so yake kullum ka zama muridin shi, kullum ka zama bawan shi, sai dai kai ta mishi wahala, ilimin kai kuma ba za ka samu ba. Sai zo ya kawo maka sura kaza tana da ayoyi kaza, tana da harufa kaza, tana da kalmomi kaza, tana da kalmomi kaza, duk sai ya faɗi maka. Ba shi ya zauna ya lissafa ba, wani littafi ne ya je ya karanta shi ma, amma sai ya ki gaya maka. Wai dan me? Dan dai kullum ka ce kai ai malam akwai karatu. Nazari ne kawai. To ya gaya maka mana ka je ka duba, in kowa ya zama malam bai huta ba shi ma? To kuma Allah ya kaddara kowa ya zama malam ne? To duk yadda zaka faɗi littafi kaza, littafi kaza, littafi kaza, wannan zai sa kowa ya zama malam? A dan me kuke bakin cikin ilimi? Falala Allah ce Allah ya baka, kai ma ka buɗe kowa hanya ya samu mana. Allah ya shiryar da mu. To haka Yajuju wa Majuju za su zo, fayamurru awailuhum ala buhairati Tabariya, na farkon su sai zo ya wuce wani katon tafki, kashi na farko na Yajuju wa Majuju, fayashrabuna fiha, sai su shanye wannan ruwa gaba ɗayan shi. Dama duk abin da suka samu abinci ne haka, in mutane ne sai sun karkashe su, banna kawai suke su. Thumma yamurru akhiruhum, sa'an nan na ƙarshen su kuma su zo za su wuce, su kuma tawaga ta gaba. Fa yaquluna, sai su ce laqad kana fi hadha ma'un marratan, mun taɓa sanin wani lokaci dai da akwai ruwa a wannan lokacin, ma'ana ƴan uwanku sun shanye, Su mugaye ne, duk abin da suka samu sai sun ga bayan shi, abinci ne ko dan adam ko menene, duk abu mai amfani. Wa yahduru nabiyullahi Isa wa ashabuhu, annabin Allah annabi Isa da shi da ainihin sahabban shi da mutanen shi sai su halarto a lokacin, hatta yakuna ra'su thawri li ahadihim khairan min mi'ati dinarin li ahadikum al-yawma. A wannan lokaci mutane za su shiga cikin wahalar rayuwa, ya juju ma juju komai suka samu cinyewa za su cinye shanu da awaki da dabbobi da komai suka samu. Sai annabi ya ce a wannan lokaci annabi Isa da shi da jama'ar shi sai a zamanin ya kasance musu mutumin da ya mallaki kansa a wannan lokaci to ya fi daraja fiye da mutumin da yake da dinare 100 a yanzu, saboda wahala da ake ciki yanzu. Yanzu kansa zai kai dubu nawa? Kansa zai kai 10,000 ne? To ka gani kansa gaya shi sun ce 3,000. To a wannan lokacin wanda ya mallaki kansa sai ya zama ya fi wanda yake da dinare 100,000 a yanzu, kusan naira miliyan 3. Saboda babu, duk ya juju ma juju sun cinye shanu, duk yawan shanun nan da ka gani sai su bi duk su haɗi ɗaya su. Sannan ga su ‘yan gajajjerun mutane, fitina ce Allah ya saukar. Fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila Allah, annabi Isa da shi da mutanen shi sai su daga hannun su roki Allah, fayursilullahu alaihim an-naghafa fi riqabihim, sai Allah ya sako wasu tsutsotsi haka. Annabi Isa sai ya addu'a Allah ya halakar da Yajuju ma juju, sai Allah ya aiko da wasu tsutsotsi waɗanda tsutsotsin sukan shiga cikin hancin raƙumi. To irin waɗannan tsutsotsin sai su zo duk sai su yanyame wuyan Yajuju ma juju, su ta cizon su. Fa yusbihuna farsaka mauti nafsin wahida, sai a waye gari duk ya juju ma jujin da suke duk inda suke a duniya duk gaba ɗaya sun mutu, yadda ƙasar rai ɗaya na mutuwa haka za su mutu lokaci ɗaya. Addu'ar annabin Allah kenan. Wa yahbitu nabiyullahi Isa wa ashabuhu fala yajiduna mawdi'a shibrin illa qad mala'ahu za'amuhum wa natnuhum wa dima'uhum. Annabin Allah annabi Isa suka tashi da safe shi da jama'a shi, sai ya ga duk duniyar nan babu wani wuri da zaka ɗauki kafa ka sa daidai da ɗani guda kenan, sai ka samu wannan wuri yana cike da cikowa ta mushe da jini na Yajuju wa Majuju, duk an hallaka su a dare ɗaya. Fayarghabuna ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga fitina, Yajuju wa Majuju fitina, ga wasu kuma yanzu duk inda zaka dora kafa kan gawar shi zaka dora, kaga wata fitinar kuma ba inda zaka ji daɗi kuma. Annabin Allah annabi Isa ya sake daga hannu ya addu'a, fa yursilullahu alaihim tayran ka anaqil bukhti, sai Allah ya aiko da wasu tsuntsaye wuyan su yadda kaga wuyan ainihin raƙumi, ma'ana jimina kenan. Allah ya aiko da jimina, fatahmiluhum fatatrahuhum haythu sha Allah. Jimina yan nan sai su ta tsintsince waɗannan gawawwaki na Yajuju Majuju su je su jefar da su can inda Allah ya so, shikenan an gama da su kenan. Thumma yursilu Allahu alaihim mataran, sa'an nan sai kuma Allah madaukakin sarki ya aiko da ruwan sama, la yukinnu minhu baitu madarin wala wabar, gidan da aka gina shi da tubali ko wanda aka zo aka yi tanti da wani fata na raƙumi ko fatar shanu, wannan ruwa sai ya keta shi, ruwan sai ya shiga ko ina ake son a nuna maka, saboda za a wanke duk wannan dauɗa ne ta Yajuju wa Majuju a duniya. Fayaghsiluhu, sai wannan ruwa ya wanke duk daudar, hatta ya trukahu kazzalaqa, sai ya zama ya bar duniyar ne yadda ka san gilashi. Gilashi in aka sanya ruwa aka wanke shi, ka dubi yadda yake haske ko, to haka za a wanke duniyar nan. Sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kenan mai bayani dalla dalla, fa salawatullahi alaihi. Thumma yuqalu lil ardi, sa'an nan sai kuma ainihin a ce wa ƙasa, an biti samarataki, ki fitar da duk wata shuka taki, duk wani ƴaƴan itatuwa ki fitar da su, wa ruddi barakataki, duk wata albarka taki ki dawo da ita. Fa yawma idhin ta'kulu al-isabatu min ar-rumana, to a wannan lokaci duniya albarka za ta cika, mutane za su ɗauki ɗan ruman guda, ruman kamar girman mangwaro yake haka, to ruman shine suke kira apple da turanci. To mutane da yawa, jama'ar anguwa guda za su iya cin ruman ƙwaya ɗaya kamar girman mangwaro duk su ƙoshi. Fatushbi'uhum, sai ainihin wannan ruman ya kosar da su saboda albarkar da Allah ya kawo. Wa yastazilluna bi qihfiha, sannan sai su ainihin wuce da ƴaƴan wannan ruman haka a hannunsu, sun ci sun koshi, guda ɗaya ya ishe su sun koshi. Wa yubariku Allahu fir risli, Allah zai sanya albarka game da dabbobi, hatta innal liqhata min al-ibli takfil fi'ama min nasi, har a samu raƙuma guda ɗaya mai jego ta ishi gari guda su sha nonon ta su koshi. Wal liqhata min al-baqari takfil qabila, hakan nan in aka samu saniya guda ɗaya mai jego ta ishi kabila guda, kamar a ce Hausawa. Wal liqhata min al-ghanami takfi al-fakhidhi, sannan aka samu kuma akuya ko tinkiya guda ɗaya mai jego mai nono kenan sabuwar haihuwa, ta ishi mutan gida guda su sha ainihin nonon ta su koshi. Fa bainama hum kadhalika, to haka mutane za su zauna cikin albarka ko.
To ƙarshen duniya ta zo kenan. Sha wahala, an sha daɗi, an sha wahala, to yanzu ana cikin daɗi na ƙarshe. Iz ba'atha Allahu alaihim rihan tayyiba, sai Allah ya tunkuɗo wata iska mai daɗi, ga sanyi, ga daɗin ƙanshi. Fata akhudhu tahta abatihim, wannan iska sai ta rinka shiga ƙarƙashin jikin ainihin hammatar muminai mutane, sai ta rinka shiga ƙarƙashin hammatar mutane. Fataqbidu ruha kulli muslimin, duk mutumin da ta samu sai ta shiga ƙarƙashin hammatar shi, matuƙar musulmi ne shikenan sai ya faɗi matacce nan take. Wa yabqa sa'irun nasi yataharajuna, sai ainihin sauran mutane 'yan iska kenan a shararai sai su zama su kaɗai suka rage a duniyan nan, suna yin jima'i akan titi kama ta taharajul humuru, kamar yadda kaga jakuna suke yin jima'i. Ai kaga jaki ba ruwan shi da cewa shi dattijo ne a dan kawwame ko? To haka yadda kaga haka mutane za su rinka yi. Fa alaihim taqumu sa'a, manzo Allah ya ce suna yin wannan hali tashin alkiyama zai zo ya afku akan su, sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine takaitaccen bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya game da ainihin shi a fitina ta Masihid Dajjal din, da kuma takaitaccen bayani game da ainihin Yajuju wa Majuju. Dan haka waɗannan abubuwa gaskiya ne, babu shakka a kansu, cewa wai Dajjal da Yajuju wa Majuju wai turawa ne, wannan dukkani maganganu ne na rashin sanin addinin musulunci. Mun fahimci wannan? Ai mun ji Dajjal wani mutum ne guda ɗaya ko? To turawa mutum ɗaya ne? Ba mutum ɗaya ba ne. Kuma Dajjal kafiri ne, tunda manzo Allah yake a saman idan shi za a rubuta kafirun. Amma turawa cikin sa ana samun musulmi bayan Allah na gari masu da'awa, to saboda haka ba turawa ba ne. Mun fahimci wannan? Hadisai kuma da suka zo akan ainihin Dajjal ba wai hadisai ne ahad ba kamar yadda wasu ke cewa. Kuma ko da hadisi ahad ne, matuƙar ya inganta, hadisi ahad shine wanda aka ruwaito shi ta ɗayan hanyoyi uku, ko dai a ruwaito shi ya zama garibi, ko ya zama aziz, ko ya zama mashhuri. Ma'ana aziz ya zama ya zo ta hanya biyu, ko ya zama garib ya zama ya zo ta hanya ɗaya, ko ya zama aziz ya zama ya zo ta hanya uku. Duk ɗayan mashhur, duk ɗayan waɗannan hanyoyi guda uku in ya inganta za a karɓe shi a aiki da shi. To balle wannan hadisi game da zuwan Dajjal, hadisai ne mutawatirai. To shi yasa muka ɗauko maka kaɗan daga abin da manyan malaman hadisi suka ainihin faɗi, gashi a cikin wannan ainihin ta'aliki da takhriji na littafin al-Aqidatu Tahawiyya ta Ibn Abil Izzi al-Hanafi, takhriji da ta'alikin da Muhammad Nasiruddin al-Albani yayi a lambar shafi na 501. Muhammad Nasiruddin al-Albani da ya gama fitar da waɗannan hadisai na Dajjal sai ya ce: wa'alam anna ahadith ad-Dajjal wa nuzul Isa alaihi salam mutawatiratun yajibu al-iman biha. Ka sani da cewa hadisan da ke bayani akan Dajjal da kuma hadisan da suke bayani game da zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam hadisai ne waɗanda suke mutawatirai, sun zo ta hanyoyi birjik. Akwai littafi at-Tasrihu bima tawatara fi hadisin nuzul, wani babban malami ɗan ƙasar Indiya ya yi shi, ya ce akwai hanyoyi guda 101 sahihai waɗanda suka zo daga Annabi cewa Annabi Isa zai sauko. Babu shakka akan haka. Shi yasa mas'ala ce ta aqida kamar yadda za mu zo mu ji. Wala taghtar biman yadda'i fiha annaha ahadithu ahad. Albani ya ce kada ka ruɗu da waɗanda suke cewa wai hadisai ne ahad, fa innahum juhalun bi hadha al-ilm. Yace waɗannan jahilai ne, ba su san ilimin mustalahil hadis ba. Haka nan aka zo aka samu irin su, ga su nan wai su malamai ne. Wai ɗaya daga cikin su ma saboda bakin jahilci wai har jami'ar Islamiyya ta Madina ya je yayi kulliyatu da'awa wa usulid dini, amma kuma wai har ya gama kulliyatu da'awa wa usulid dini wai bai samu cikakkiyar aqida game da Dajjal da zuwan Annabi Isa ba, har ya zo rubuta littafi a ƙasar nan. To irin haka ne ƙasar ba damu da addini ba. Ba da haka ba mutum zai zo ya rugurguza aqidar da ta zo Qur'ani da hadisi, ayi shiru a ƙyale shi. Amma kana taɓa Tijjani shikenan sai a ce nan ne wai ka zagi waliyai, wai su sahabban Annabi ba waliyai ba ne, shi Annabi Muhammad shi ba manzon Allah ba ne. Yaya za a taɓa mutuncin shi ku yi shiru? Yaya za a taɓa mutuncin sahabban shi ku yi shiru? Amma da zarar an yi magana haƙiƙa ne aka faɗi, ba zato ba, ba shakka ba, game da su Tijjani da sauran fasikai da zindiƙai irin shi, amma sai ka ji mutane suna cewa wai ana zagin waliyai. Amma sai a zo a kwashe mutuncin sahabban Annabi da annabin ba ko ba ruwan shi ba kowa, Annabi kamar bai da gata. To gatan shi Allah, kuma gatan shi muminai. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce fa innahum juhalun bi hadha al-ilm, jahilai ne ba san ilimin hadisi ba.
Walaysa fihim man tatabba'a turuqaha, ya ce cikin waɗannan masu cewa hadisin Dajjal da sauka Annabi Isa hadisai ne wai ahad, ya ce daga cikin su babu wanda ya bibiyi hanyoyin hadisin. Walau fa'ala lawajadaha mutawatira, da a ce ya bibiyi hanyoyin hadisan da ya same su mutawatirai ne, kama shahida bi zalika a'immatu hadha al-ilmi, kamar yadda manyan limamai da ke shugabancin wannan ilimi na mustalah suka yi shaida akan haka, kal Hafiz Ibn Hajar, kama al Hafiz Ibn Hajar wa ghairihi, da shi da wasu malaman. Wa min al mu'saf, Albani ya ce abin bakin ciki ma haqqan, tabbataccen abin bakin ciki shine an ya tajarra al ba'du alal kalami fi ma laysa min ikhtisasihim, mutum ya kutsa yana magana abin da ba fannin shi ba, ba kai karatun ilimin mustalah hadisi ba, in banda bokanci da tsubbu da rubutun sha da guru da laya ba ku san komai ba, in banda al'amuran da suka shafi sakarci a cikin addinin musulunci, ka je kana ta haddace ka'idojin banza da wasu waɗanda yake ba su ne annabi ya zo da su ba, baka san waɗannan al'amura ba, sai ka zo ka kutsawa abin da baka da ilimi akai. Ilimin mustalahil hadis wallahi ya fi kowane ilimi faɗi. In za ka tashi kai karatu, kai karatu, in ba za ka iya ba ka aje malanta, ba lallai ba ne shekara ka 30 ana ce maka malam angoku ya isa. Kar ka zo ka ɓata duk ladan da ka samu da, tunda da ka yi aiki a lokacin da yake kune kune din, amma zamani ya zo yanzu ya zama ba ku ba ne. To ko ka ci gaba da karatu in za ka iya, in ba za ka iya ba koma ka koma kana noma ko kana sai da dankali, ya fi maka rufin asiri wallahi. Amma ba haka ba ka zo baka yi ilimin musalal hadis baka yi shi ba, Bulugul Maram wannan sai ka ji mutum ya ce akhrajahu al-arba'a wa rijaluhu thiqat, kafafuwan shi aka kafa suke. Haba, wannan irin tumasanci ha'ina. Sai ya ce la siyama wal amru dinun wa aqida. Albani ya ce musamman ma wannan mas'ala fa ta magana zuwan Dajjal da zuwan Annabi Isa al'amari ne fa na addini kuma al'amari ne na aqida. Sanda wannan mas'ala ta taso ina jin wasu da ban san addinin musulunci ba, wai ana ce musu malamai, wai sai suke cewa ai wannan matsala ba ta aqida bace. Wa ya ga maka ba ta aqida bace? Jahili. Kana ji duk littattafan aqida sai ka ji an sako wannan aqidatu tahawiyya, aqidatul Hafiz al-Maqdisi, aqidatu Sabuni, aqida as-Sabuni, as-Sabuni na da ba Sabuni wannan Sabuni ba Ash'ari ba. A sa'an nan gashi aqidatul Ash'ari wannan Abul Hasan, sai ka ji an yi magana akan cewa mun yadda da zuwan Annabi Isa. Zaka ce ba matsala aqida bace? Mun yadda da zuwan Yajuju wa Majuju, mun yadda da zuwan Dajjal da sauransu. A mas'ala ce ta aqida, mutum zai iya zama kafiri a cikin ta in ya kafirce mata, zai iya zama mumini in ya imani da ita. Allah ya shiryar da mu. To wannan a takaicen takaitawa abin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya faɗi kenan. Sai mun zo karatu na gaba za mu ɗan ƙarasa abubuwan da ya faɗi insha Allah ta'ala. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.